Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren Shehu, kashi na 9. Kafin su kai ga farfajiyar gidan inda ɗaliban malam ke jiran Usman, ya dakatar da Halitta cikin bada umarni, ya ce kada ki biyo mu. Ki koma wajen ‘'yan uwanki ku shaida duk wanda ya kamata ya sani. Na miki alƙawarin kula da shi. Za mu tafi asibiti yanzu. Wani asibiti yake zuwa? Halitta na shirin yi masa musu, amma yadda ya juyo ya kalli idanunta cike da tabbacin alƙawarin da ya ɗaukar mata, ya sanya ta gyaɗa kai tare da faɗin Premier a Court Road yake. Don Allah kada ya rasa ran shi. Insha Allah, cewar Usman yayin da ya juya da sauri. Halitta na kallon sa har ya ƙurewa ganinta. Yayin da ya fito ɗauke da malam ya sanya hankalin kowa tashi. Da na ɗaliban malam suka yo kansa, kowa na tambayar lafiya? Me ya samu malam? Me ya faru? Da taimakon direban da ya kai Ami wanda dawowarsa kenan aka sa malam a cikin mota. Ba mu san me ya same shi ba. Mun tarar da shi kwance a banɗaki cikin wannan hali da kuka gan shi yanzu. Diyarsa ta faɗi asibitin da za a kai shi. Turanci ne wallahi, ya kwanta min. Cewar Usman, wanda shi ke zaune a bayan mota kan malam na kan kafarsa. Yana magana ne cikin ƙoƙarin tuna sunan asibitin da Halitta ta faɗa masa. To ai zai fi wata cikin iyalan nasu ta fito a tafi asibitin da su. Hajiya ba ta nan ne? Ɗaya daga cikin ɗaliban malam ne ya tambaya cike da damuwa. Eh, hakan zai fi. Hajiya ba ta nan. Bari a kira ɗaya daga cikin 'ya'yan nasa. Usman ya faɗi yana mai duban Jauro da Isa da niyyar ɗaya daga cikinsu ya taimaka ya kira sa Halitta. Ganin haka Jauro ya kada baki ya ce ɗan cirani wannan kuma ai aikinka ne. Kai da kake sirikin gida? Mu masu gadi ina mu ina shiga cikin gida haka. Maza shiga ka kira matarka a tafi. Wani mugun kallo da Usman ya harbi Jauro da shi, shi ya sa shi saurin wucewa na faɗin to ni wani jan idon ka me zai mun? Dan ka zama sirikin malam ba shi zai baka lasisin aiken mutane kamar wasu yaranka ba. Ka dai ci darajar masu daraja. Maganganun da Jauro ke ta yi kenan don jan hankalin wasu daga cikin ɗaliban malam har suna musayar kallon juna. Dama suna da labarin abin da ya faru daren jiya. Idan Usman ya damu da lafazin Jauro, san bai nuna ba. Kallon malam yake yana faɗin sannu malam, Allah ya baka lafiya, Allah ya maka afuwa. Jim kaɗan Jauro ya dawo Halitta biye da shi. Hijab ɗin da ta saka tare da niqab, shi ya ɓoye hawayen da ke zuba a idanunta. Matar taka ta ki fitowa sai ƙanwarta. Cewar Jauro yana nuna halin ko in kula da irin kallon da Isa yake bin shi da shi. Cikin azuma Halitta ta shiga gidan gaba, ta mai da ƙofar ta rufo. Direba wanda dama tuni ya zauna a nashi guri ya saka mota mukulli. Isa da sauran ɗalibai suna malam addu'a aka rufo wa Usman ƙofa. Tuni Jauro ya buɗe gate, direba yana mai tashin mota cikin gaggawa suka ɗauki hanyar asibiti. Tun da suka ɗauki hanyar asibiti Halitta ke gwada nambar Ammi, sai dai duk sanda ta kira, amsa ɗaya na'urar take bata, na nambar da ta kira a kashe take, ta sake gwada in an jima. Har suka kusa asibitin bata samu nambar Ammi ba, sai ta kanwar Ammi, wacce ita ma ɗin Kano take aure. Bayan Halitta ta shaida mata abin da ke faruwa na game da rashin lafiyar malam, ta tambaya ko Ammi ta je gidanta. Cike da mamaki da damuwa ta ce bata je ba, a tambayi direban da ya tafi da ita ina ya kai ta. Sai a sannan wannan azancin ya zo wa Halitta. Bayan ta aje waya take tambayar direban ina ya aje Ammi. Direba ya ce shi dai tasha ya aje ta. Isarsa asibitin likitan da ke duti ya musu karɓar gaggawa ta hanyar sa malam roba shaƙan numfashi ta hanci ta baki. Sannan aka kwantar da shi akan gadon da ke ofishinsa. Halitta kaɗai ya amincewa zama a ofis ɗin. Sa'ilin da ya gama duba malam yake tambaya ta ko ya shiga wata matsananciyar damuwa ne. Allah ya takaita da ya faɗi wani ɓangare ma na jikinsa bai daina aiki ba. Halitta ta amsa da in kawai ba tare da ta iya bashi cikakkiyar amsa ba. Sai da aka samu jikin malam ya ɗan lafa sannan aka mayar da shi ɗakin kwantar da masu jinya. Amma har lokacin roba ba da taimakon numfashi tana bakinsa. Usman na mai duban Halitta ya furta, shin kin sanarwa Hajiya kuwa? Kai ta girgiza masa. Murya a dashi tsabagen kukan da ta sha ta amsa da wayar ta bata shiga. Kuma ban san inda ta je ba, bare na kira su. Shiru ne ya biyo baya na ɗan wani lokaci. Daga bisani nisa tare da faɗin dare na yi. Ina ga zai fi amai da ke gida ko? In ya so kya dawo da safe, ila daga nan ma an samu Hajiya. A'a, ni ina nan, a nan zan kwana gun daɗi. Halitta ta katse shi cikin nuna kafiya. Usman na kallon ta cike da tausayi sake faɗin ki yi haƙuri ki tafi. Jinya namiji sai namiji, ba za ki iya ba. Ba namiji ba ne, daɗi na ne fa. Ta faɗi tana mai fashewa da kuka. Shiru ya yi mata na ɗan wani lokaci, har ta yi kukanta ta gama. Sai ji ta yana kiran direba, cike da umarni ya ce da direba, maza ka mayar da ita gida. Ni ba zan je ba, ai na faɗa. Shh, za ki je yanzu ma kuwa. Yadda ya magana ne cikin bada umarni ya sa daga Halitta har direban tsayawa suna kallon shi. Ganin haka ya ɗan sassauta murya tare da faɗin, malam ba zai ji daɗi ba idan har kika zauna a nan.
Kuma aikin ga farin ciki da samun lafiyar shi kike fata ko? Kai ta gyaɗa masa kamar ƙaramar yarinya. Cikin rarrashi ya furta, yau diyar halak. Allah ya miki albarka. Yanzu sai ki tashi ku tafi ko? Ga mamakin direban sai ya ga Halitta ta tashi bayan ta sake duban malam. Ta kalli Usman ta ce, ka kula min da shi. Zan dawo da safe. Insha Allah, ya amsa mata a taƙaice. Haka nan ba a saranta ba ta bar asibitin. A hanya ta yanke hukuncin kiran babin malam, Hajja Dudu, wacce dama ta san da zancen auren Zainab da mai gadi da malam ya daura. Nan ta faɗa mata halin da ake ciki na rashin lafiyar malam, tare da tafiyar Ami. Tana mai salati da sallallami ta yi wa Halitta alƙawarin baro Maiduguri da asubar fari. Da misalin ƙarfe 10 Halitta ta isa gida, ta tarar da Falmata zaune a cikin zulumi. Ganin da ta taso da sauri ta zo tana tambayar ta jikin malam. Halitta ta amsa mata da sauƙi, ko ta sami Ammi a waya? Falmata ta ce bata same ta ba, amma bari ta sake tambayar Zainab. Ta wuce ɗakin Zainab. Ganin ta ta yi ɗaiɗai tana baccinta cikin kwanciyar hankali, da ke dama akwai bashin bacci a kanta. Hakan ya sa Falmatan dawowa falo, amma ta kasa faɗa Halitta Zainab ɗin bacci take, da ya ƙarya Zainab ɗin ma ta ce bata same ta ba. Iya ce ta shigo jin sun dawo, ita ma tun tafiyar su Halittan asibiti take zaman jiran su. Bayan ta tambayi jikin malam tare da ko an sami Ammi ne, ta yi wa Halitta ta yin abinci. Halitta ta ce ta ƙoshi don san bakinta babu ɗanɗano. Da haka ta shige ɗakinta. Alwala ta yi sallar isha tare da yi wa malam addu'a. Allah ya kawo sauƙi a cikin lamarinsa. Washe gari da sassafe Halitta da Falmata suka nufi asibiti. Zainab ko ƙememe ta ƙi bin su. A cewar ta bata so ta je ta ga wannan ɗan Boko Haram ɗin da malam ya ce ya ɗaura mata aure da shi. Sai da suka isa sannan Usman ya tafi, ya bar malam tare da sa Halitta da direba. Jikin malam kan a iya cewa da sauƙi na Bahaushe, amma har lokacin yana jin jiki. Haka kuma bai fara magana ba bare ma iya cin abincin da Halitta ta girka masa. Kamar wasa Halitta ta gwada wayar Ammi, sai gashi ta shiga. Tana kuka take faɗin, Ammi kin tafi kin bar mu, ga daɗi nan kwance a asibiti rai a hannun Allah. Salati Ammi take daga ɗaya ɓangaren. Cike da damuwa take tambayar me ya faru? Me ya samu malam ɗin? Na Halitta ta kwashe komai ta faɗa mata. Ta ƙare da faɗin, dan Allah mami ki tausaya mana ki dawo. Ami wacce jikinta ya gama yin sanyi ta yi wa Halitta alƙawarin dawowa da sun isa Yobe. Don kuwa tana hanyar Maiduguri, amma sun kusa isa Yobe. Da wannan suka yi sallama. Halitta bata jima da aje wayar Ami ba, sai ga Hajja Dudu tare da uwar gidan Malam Hajja Kilishi. Sai kuma babban ɗan malam wanda ake kira Gana. Don Asabar fara suka ɗau hanyar Kano. Ganin halin da malam ke ciki tuna Hajja Kilishi ta fashe da kuka tana mai tambayar musabbabin halin da malam yake ciki. Daga Halitta har Falmata ba su so zuwan Hajiya Kilishi ba. Don kuwa sun san ran Ami ba ƙaramin ɓaci zai yi ba, muddin ta zo ta tarar da ita. Haka suka wuna a asibitin. An samu malam ya fara magana sama-sama, haka kuma ya ɗan ci abinci. Da yamma Usman ya dawo, ganin ɗakin malam cike, ciki har da Zainab, wacce tunda ta hango shi take watsa masa harara, sai ya yi jim kamar zai koma. Halitta ce ta yi masa iso ta hanyar faɗin, Usman shigo mana, ya za ka koma? Cike da ‘yar kunya ya shigo, ya tsuguna har ƙasa ya gaida Saja Kilishi da Hajja Dudu. Suka amsa ba yabo ba fallasa. Gana ya bashi hannu suka gaisa. Hajja Dudu ce ta tambayi Halitta ko wane ne Usman. Kafin Halitta ta bada amsa Zainab ta yi carab ta ce mai gadinmu ne. Gudun kar Halitta ta faɗi dangantaka auratayya da malam ya kulla a tsakaninsu. Dan kuwa bata san labari ya riga ya iske musu ba. Magana da Hajja Kilishi ta yi ne ya tabbatar musu da hakan, na cewa ko shine sirikin namu mijin Zainab. Ras, gaban Zainab ya faɗi, tana mai ɗauke kai ta haɗi yawun baƙin ciki. Eh, shine, cewar Halitta, wacce amsa da ta ba Hajiya Kilishi ta yi mata nauyi matuƙa a baki. Tana mai danne kishin da ya taso mata ta ƙara da, shi ne ma ya kwana da daɗi jiya. Dukansu kallon Usman suke, kansa na sunkuye. Jan amsa da Halitta ta ba da ne sa shi ya ɗan ɗago kai yana mai duban Zainab ta wutsiyar idanu. Ganin haka ya sanya Zainab watsa masa harara cike da tarin tsana. Allah sarki, sannu Allah ya maka albarka. Ba a banza malam ya baka auren yarsa ba. Ka cika ɗan halak. Yadda ka rufa mana asiri Allah ya rufa maka duniya da lahira. Cewar Hajja Dudu, wacce tun shigowar Usman ta yaba da hankalinsa. Zainab kuwa ji take kamar ta tashi ta fita a guje tsabagen tsanar Usman da ta yi. Jin Usman ya masa sallama ya ce zai koma tun da gana na nan, shi ne ya ɗan sa Zainab ta ɗan saki ranta. Bayan tafiyar shi ne suka shiga tattauna auren Zainab, inda Gana ke nuna rashin dacewar auren nashi, ganin auren zai iya zama wani barna maimakon gyara a rayuwar Zainab ɗin. Idan aka yi la'akari da irin wayewar Zainab da kuma iliminta, ya ce zai yi wa malam magana, a san da yadda za a yi a warware wannan aure tun kafin ya haddasa wata matsala a gaba. Magana ba ƙaramin daɗi ta yi wa Zainab ba, duk da dai Hajja Dudu da Hajja Kilishi sun nuna rashin goyon baya akan haka. Sai dab da magariba Ammi ta iso ɗauke da akwatinta, don ko gida bata je ba bare ta ji labarin zuwan sa Hajja Kilishi, wanda ganin ta ba ƙaramin bakanta ranta yi ba.
Ta taran malam yana bacci, amma ganin Hajja Kilishi na ta fara kalallame shi. Daga ya ɗan motsa sai ta zabura ta matsa kusa da shi cikin nuna kulawa. Ita kuwa Hajja Kilishi tana daga gefe ta zuba mata idanu kawai. A cikin ranta tana mamakin yajin da Ammi ta yi. Ko da malam ya buɗe ido ya ga Ammi, san bai nuna wani farin cikin ganinta ba. Sai ma idan yana buƙatar wani abu, ya ce Hajja Dudu ko Hajja Kilishi ta masa. Hakan ba ƙaramin musguna a Ammi yayi ba. Haka kuma duk yadda Ammi ta so kwanan asibitin, Hajja Dudu ta yi ƙememe ta hana. Cewar ta gwara Gana ya zauna da malam, ai jinya namiji sai namiji. Bayan kwana 3 Hajja Dudu ta koma Maiduguri, amma tana ji tana gani Hajja Kilishi ta tare mata a gida. Cewar ta babu inda za ta je sai malam ya samu sauƙi sosai. Doye da ta so ta tunzura ta ta koma taƙi, haka ta haƙura. Wasa-wasa sai da malam ya sati 2 a asibiti kafin aka sallame shi. Sai da likita ya jaddada musu hutu da kwanciyar hankalin da malam yake buƙata, wanda hakan ne ya sa Gana yanke hukuncin wuciya da malam Maiduguri bayan ya ji cikakken bayanin abin da ya faru daga bakin Jauro, wanda bai ɓoye masa komai ba. Sai ga Gana mai ƙudurin samarwa Zainab ‘yanci, yana mata gargaɗin matuƙar ta kashe musu uba ita da uwarta, to wallahi ba su yafe mata ba. Sai da suka dawo gida Gana ya haɗe kayan malam kaf, ga mamakin Ami malam bai yi musu ba. Shi ne ma yake faɗa Gana kalar kayan da za a zaɓa masa, inda yake cewa ya fi son farare saboda tafsirin azumi ya gabato, sati 2 ya rage a fara. Bayan malam ya sallami su Halitta tare da musu alƙawarin zai dawo bayan sati 2 kafin azumi ya kankama. Yana mai duban Zainab ya furta, ya kura kin san dai ke matar aure ce. Cikin sati 2 nan da nake kwance a asibiti ban sani ba ko kin ci gaba da halinki na haura katanga kina fita yawon lalacewa. To ki buɗe kunnuwanki ki ji ni da kyau. Wallahi azim matuƙar kika ƙara aikata haka, ba za ki gama da duniya lafiya ba. Allah ya isa ban yafe miki ba. Dagowa ta a gigice tana duban malam. Hakan ya sa malam jinjina kai yana ƙara da ware ido. Ki kalle ni da kyau. Ba dan da sauran kwana na ba da ta na bakin cikin ki ya kashe ni Yakura. To amma alhamdulillah, Allah shine zai jibanci lamurana. Ba za ki tozarta ni ba, ba ki isa ba. Jiki a sanye Zainab ta furta, ba zan ƙara ba daɗi. Idan ma kin ƙara kanki zakiwa. Kin dai san ke matar aure ce. Bayan haka daga yau, idan kika sake kwana a ɗakin da ba namijinki ba, ba tare da wani ƙwaƙƙwarar hujja ko dalili ba, shi ma ban yafe miki ba Yakura. Jan haka ta saki kukan da take riƙe da shi can ƙasa maƙogaro. Faɗi take, don Allah daɗi ka kawo min ɗauki, ka sawaƙe min wannan nauyi da ka ɗora min. Wallahi ba zan iya kwana ɗaki ɗaya da shi ba daɗi. Don Allah daɗi. Cikin halin ko in kula malam ya furta, kika ma iya kwana a gidan rawa bale ɗakin aurenki? Kai Gana, kana ina ne? Maza zo mu tafi da Allah. Ko Allah zai sa na daina ganin wannan yarinyar. Zainab na gani malam ya shige mota ya bata da nauyi mafi tsanani a rayuwarta. Haka kuma Ammi, wacce duk yadda ta so ta sauke girman kanta, ta ba malam haƙuri ta kasa, tsabagen kishi da zaman kilishi. Gashi tana ji tana gani ta ci nasarar tafiya da shi. Tunda malam ya sa kafa ya tafi gaba ɗaya ya ɗauki hidimar Ammi da yaranta ya watsar. Washe garin ranar da ya isa Maiduguri ya kira Sheik, inda ya shaida masa sauyin da ya na auren Halitta da Sudes a maimakon Zainab da suka yi alkawari a kai. Kamar yadda ya na'am a wancan karan, haka wannan karan ma ya amsa cikin godiya ba tare da ya nemi ba'asi ba. Haka kuma ba a sauya watan auren nasu da aka sa ba. Kamar yadda malam ya yi biris da su, haka ita ma Ammi ta yi da shi. Kwanci tashi asarar mai rai. Haka malam ya sati 2 a Maiduguri. Idan ka ga kiransa, to ya kira ne ya duba lafiyarsu. Haka kuma ya faɗa Ammi ya tura mata kuɗi da kuma kuɗin menene. Ammi na gani Zainab ta ƙi bin maganarsa ta koma BQ, amma san bata damu da hakan ba, bare kuma ta tsawatar mata. Sai ma tambayar ta lokacin komawa ta makaranta da ta yi. Jin bai fi wata ɗaya ya rage ba, Ammi ta yi hamdala. Ita ana ta ganin koma Zainab makaranta shine mafi a'ala a rayuwarta. Yala kafin ta da malam ya sauka ya raba aurenta da Usman. Ana saura kwana 2 a tashi da azumin Ramadana, da daddare Ammi ta idar da sallar isha a ɗakinta. Zaune take akan da duma ta doka uban tagumi, don kuwa gidan ya mata kunci. Abin duniya duk ya biya ishe ta. Ji take kamar ta haɗa yanata yanata ta sake barin gidan. Sallama Halitta ya sanya ta ɗagowa a hankali tare da amsa ta. Tana mai kallon Halitta wacce ta tsaya a bakin ƙofa hannunta ɗauke da waya. Cikin yaren shi wata ce, Halitta ya dai? Lafiya ko? Lafiya lau Ammi, zan iya shigowa? Ta mayar mata da harshen Hausa. Kai Ammi ta gyaɗa mata. Cike da nutsuwa Halitta ta shigo ɗakin. Ta samu waje kusa da Ammi ta zauna. Sanye take cikin shuɗiyar atamfa, ɗinkin doguwar riga, kanta tafke da ɗankwali. Tana mai duban Ammi cike da tausayi ta furta, Ammi, dama akwai wani abu da nake son na nuna miki. Da kamar ba zan nuna miki ba, amma ganin yadda dangantakarki da daɗi ta zama wani abu na daban, na yanke shawarar na nuna miki. Amina mai tattaro dukkanin nutsuwarta ta dubi Halitta cike da fargaba. Don kuwa a cikin 'yan kwanakin nan ta ga abubuwa kala-kala har ta gode.
Ke kuwa Halitta, wannan abu menene shi haka? Maimakon ta bata amsa, sai ta shiga danna wayar hannunta. Instagram ta shiga har ta kai ga shafin Zainab. Ta shiga hotunanta, musamman wanda ta yi ba da jimawa ba a club. Tana mai nuna fuskar waya ga Ammi ta ce, "Ammi, kin gane wace ce wannan?" Wayar Ammi ta karɓa daga hannun Halitta tare da faɗin, "Wa iyazu billah. Wannan rashin tarbiyya har ina? Ke kuwa Halitta, ina zan san wannan lalatacciyar yarinya haka? Ji tafar da ke jikinta fa. Wannan ai arniya ce. Kai, wannan arnan dai ba dai tambatsatsiya ba." Halitta na duban Ammi cike da tausayi ta ce, "Ammi, duba fa da kyau ki gani. Ba ki gane ta ba?" Ammi ta jefa mata waya tana faɗin, "Ke ni da Allah bana son shashanci. Ina na san wannan arniyar bare na gane ta? To idan ma kin san ta, babu ni babu ita. Wannan lalacewa har ina? Jifa yaƙi take busawa." Ammi, Yakura ce fa. Cike da mamaki Ammi ta ce, "Kina nufin ƙawar Yakura ce? Ta taɓa kawo ta gidan nan? Ina Yakuran? Irin ƙawayen da take mu'amala da su kenan?" Halitta na mai girgiza kai yayin da take kuma nuna Ami hoton Yakura da ke fuskar wayarta. Ta ce, "Baki gane ta ba ne? Ba ƙawar Yakura ba ce, Yakuran ce da kanta Ami. Duba ki gani." "Zancen banza, zancen wofi," cewar Ami yayin da ta fusgi wayar daga hannun Halitta tana mai ƙura hoton idanu a karo na farko. Kallon ƙurillar da ta yi hoton ne ya sanya ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Hawaye ne bibi ke fita daga idanunta yayin da take faɗin, "Halitta, wannan ɗiya da na haifa ce haka? Wannan Yakura ce? Wannan mai kama da Yakura ce Halitta?" "Wallahi Ammi, ita ce. Idan kin yi gaba ma za ki ga sauran hotuna da bidiyon da take sakawa." Cewar Halitta, wacce ita ma kuka take ganin yanayin da Ammi ta shiga. Ammi koye da Halitta ta ce ta yi hakan ta yi. Ta ringa bi tana ganin munanan hotuna da bidiyos ɗin da Zainab ta yi, har ta kai ta kasa jurewa. Ta yi wurgi da waya ta tashi a fusace ta fita tana ƙwalla Zainab kira. A falo suka tadda ta ta fito a tsorace, haka ma Falmata wadda ihun kiran da Ammi ke mata ya firgita ta. "Ammi, gani, lafiya?" Tas! Ammi ta ɗauke mata kumatu da mari har sai da ta ga walƙiya a idanunta. Kafin ta kai ga farfadowa, ta ƙara ɗaga hannu ta wanke mata kumatu da mari har sai da ta zube a ƙasa tsabagen zafi. Kuka take mai ƙara kamar wacce ranta zai fita. Musamman ganin yadda Ami ta rufe ta da duka kamar wacce Allah ya aiko. Cewa take, "Na shiga uku. Ami za ta kashe ni. Halitta, ku taimake ni. Falmata, ku cece ni, za ta kashe ni. Ami za ta kashe ni." Doya da Falmata ta so karɓar Zainab daga hannun Ami, sai da abin ya gagare ta. Don kuwa garin haka ita ma sai da ta samu nata rabon. Ganin Halitta ta tsaya a gefe tana kuka, ba ta da niyyar agazawa, Falmata ta ce, "Halitta, don Allah ki taimaka, ko iya ne ki kira mana." Gudun kar ta kira iya asiri ya daɗa tonuwa, duk da tana da yaƙinin iyan bata nan, dan yadda Zainab ke ihu ya ci a ce ta ji. Halitta ta taimaka. Ita da Falmata ne suka shiga tsakanin Zainab da Ammi. Amina haki take furta, "Ku bar ni na kashe yarinyar banza na huta. Wallahi da haihuwarki gara barinki, gara barinki Yakura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da na sani da na take kanki na murƙushe ki sanda kika zo duniya. Da biki ja min wannan baƙin cikin haka ba. Macuciya azalima. Allah ya inna lillahi Ammi. Ki dubi girman Allah karki mata baki haka." Halitta ta yi saurin katse Ammi. Yayin da Falmata ta ja Zainab kusa da kujera. Kuka take sosai don kuwa ta da ku ƙwarai. "Wani bakin kuma ya rage? Ai Yakura ko ban mata baki ba duniya ta yi mata. A ce ɗiyata ta ciki na ce haka? Allah sarki malam, Allah sarki malam, ciki mai haifa haife ya haifo mana masifa. Sai yanzu na fahimci hukuncin da ya yanke akan wannan lalatacciyar yarinya." Ta ƙarasa magana tana mai nuna ta da ɗan yatsa. Cikin gurnanin kuka Zainab ta furta, "Ammi, me na miki haka da na cancanci wannan la'anta Ammi?" "Ubanki kika min, har kina da bakin magana? Kai wannan yarinya, kai wannan yarinya kashe ni za ta yi ni Alisha." Cewar Ammi tana mai ɗora hannu a kanta. Ta kai ta kawo, ta kai ta kawo, ta dubi Halitta ta ce, "Ɗauko min wayan na Halitta, maza ɗauko ta." Cikin rawar jiki Halitta ta je ta ɗauko waya ta kawo Ammi. Karɓa ta tana mai jefa kan cinyar Zainab. Ta ce, "Ɗauki ki goge dukkanin hotunan da ƙazaman bidiyos ɗin nan don ubanki." Hannu na rawa Zainab ta ɗau wayar. Ko da ta duba ta ga dalilin da ya sa Ammi ta naɗa mata na jaki. A hankali ta ɗago ta dubi Halitta. Tana mai mata kallon kin ci amana ta. Ganin haka Ammi ta ce, "Ki daina kallonta. Dubinki ta gama cika Zainab. Ke ma Halitta duk wannan masifin da laifinki. Kina sani, duk yadda Yakura ta cutar da mu da gudunmuwarki a kai. Don kin san kyamatacciyar rayuwar da take yi, amma kika ki sanar da mu." Cikin sanyin jiki Halitta ta furta, "Ammi, shh, kar ki ce min komai. Da kin faɗa min da duk haka bata faru ba. O ni Alisha, me na muku haka Halitta? Me na muku?" Cewar Ammi tana mai ware hannu cikin alamar tambaya. Tana duban Zainab take daka mata tsawa. "Na ce ki goge ko? Kina jiran ubanki ne?" Baki na rawa tsabagen tsoro dan ba su taɓa ganin Ammi cikin matsanancin ɓacin rai kamar haka ba.
Ta ce, "Ammi, ai sai ta account ɗina, kuma wayata ta fashe. Sai dai Halitta ta taimaka ta fita daga nata account ɗin. Ni maza Halitta fita ta shiga nata. Ta goge komai, delete everything. San samu ma ta goge page ɗinta gaba ɗaya. Wannan idan malam ya gani mun kaɗe har ganyen mu." Ami ta katse ta, tana magana ne cike da gaggawa. Halitta wadda ta yi da na sanin tona Zainab asiri, ta sa hannu ta karɓi wayar, bata damu da irin mugun kallon da Zainab take watsa mata ba. Ta fita daga nata account ɗin, sannan ta mayar wa Zainab da wayar, ita ma ta shiga nata. Nan ta riƙa bin dukkanin hotunan da videos ɗin da ta saka ta riƙa deleting. Sai da ta goge tas, sannan Ami ta sa ta yi unfollowing ɗin kowa da ke following ɗinta. Tana mai duban Ami da jajayen idanunta ta furta, "Ami, na yi duk abin da kika ce. Saura delete, ki yi delete ɗin account ɗin gaba ɗaya, ya daina aiki." Cikin rawar murya ta ce, "Ami, ban iya ba." "Za ki iya ne don ubanki. Dukan da na miki bai ishe ki ba ko?" Jan haka hannu na rawa Zainab ta yadda ta ce, sai gashi ta yi deleting ɗin account ɗinta gaba ɗaya, sannan ta wurga Halitta wayarta. A fusace Ami ta ce, "Maza ki fasa mata wayar ki siya mata sabuwa gal. Asararriya kawai. Ki sani a daren yau zaki haɗa yanaki yanaki ki tafi can inda malam ya ce kina kwana. Can inda mijinki yake. Har kina shirin kashe min aure, ashe na bar jaki ina can ina ɗaukar tanki." "Dan Allah Ami ki yafe min. Kar ki ce na kwana a BQ. Allah Ami ba zan iya ba. Ami dan Allah." Cewar Zainab cikin shashshekar kuka. Cikin nuna halin ko in kula da kukan da take, Ami ta ce, "Wallahi sai kin koma. Na baki nan da minti 30 kacal. Ki haɗa ya naki ya naki, ko dan na daina ganin ki na samu sarari a zuciyata. Kuma kada wanda ya saka mata hannu a cikin ku. Idan ya so idan gari ya waye na ga kin sake haura kin bar gidan gaba ɗaya. Shine zan san kin isa taɓararriya." Da wannan ta juya ta shige ɗakinta, ta bar Zainab tana mai watsa Halitta harara. Ta ƙara da, "Na tsane ki Halitta. Tsakanina da ki Allah ya isa ban yafe ba." Halitta ta ja tsaki sannan ta ƙara da, "Allah ya isan ki ba za ta ci ni ba, sai dai ta ci ki ke kanki. Kin ga tafiyata." Ta juya ta wuce nata ɗakin, tana jiyo zagin da Zainab take surfa mata. Walmata ko da dama jikinta ya gama mutuwa, waje ta samu ta zauna inda take kallon Zainab cike da mamaki. Kallon da take mata ne sanya Zainab tashi a fusace ta shige nata ɗakin tana mai doko ƙofa. Lallai ko malam Allah ya jarabce ka da ‘ya. Dan ga dukkan alamu har yanzu Zainab bata sadu da ba. Shin koya za a yi wannan zaman aure? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.